سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 1 ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta 1446 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 4 shekara 2024 biyar miladiya. A wannan masallaci Masjid Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun fara karatu cikin babi na 171, babi da yake magana wato cewa shari'a ta shar'anta wa matafiyi duk sanda yake kan hanyar sun tafiya, in ana haura tudu to lallai akwai abin da ake so a yi na zikiri, shine kabarbari. In ana gangarawa akwai abin da ake so a yi na zikiri, shine tasbihi. Sannan kuma da bayani akan cewa waɗannan azkar, kabarbarin da tasbihin, lallai ba a son ɗaga murya da su, a yi su da murya wanda yake a hankali mai sauti ƙasa-ƙasa, kamar da za mu ji ƙarashin bayani insha Allah cikin hadisi. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 977 a jerin hadisan a littafi, wanda shine hadisi na uku kenan a wannan babi. Za mu tashi kan na huɗu a babin, wanda shine na 978, ɗazu da 77 nake so ce. Na 978: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, inni uridu an usafira fa awsini. Qala alayka bi taqwallah والتكبير على كل شرف. فلما ولى الرجل قال اللهم أطوي له البعد وهون عليه السفر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ce anna rajulan, tabbas wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni uridu an usafira, ina son yin tafiya, na kulla niyyar yin tafiya ya Rasulullah, fa ausini, yi min wasiya, me ya kamata in kiyaye a wannan akan hanya ta tafiya, wani abu da wani abu ya kamata in kula da shi, yi min wasiya ya Rasulullah, tafiya nake so ne. Qala, annabi sai ce masa alayka bi taqwallah, ina horonka da ka ji tsoron Allah. Wannan ba ƙaramin wasiya ba ne ba ko? Ma'ana ittaqillaha haythu ma kunta kenan, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Har ka ga ka bar gida, yanayin tafiya canza ka daga nagarta ka koma mutumin banza, daga mai amana ka koma maci amana, daga mai tsoron Allah ka koma mara tsoron Allah. Ko alayka bi taqwallah, ina horonka da jin tsoron Allah a duk abin da za ka yi. Kar a gida kana kamamme kana abun nan, a waje ka zama ɗan daba, ka zama wani mugu, kar ka yi haka. Ka lizimci taqwa a duk inda kake. Abu na biyu, manzo Allah ya ce masa wa takbir ala kulli sharfin, duk sanda za ku haura hawa a hanyar ka ta tafiya, to ina horonka da kake kabarbari. Duk sanda kaga kuna haura hawa a hanya, to kake yawanta kabarbari. Haka manzo Allah ya ce wannan mutum, in ji Abi Hurairah. Walamma walla rajul, lokacin da wannan mutumin ya juya baya ya kama hanyar tafiya, qal, sai manzon Allah ya ainihin ya ce, sai ya addu'a mutumin ba tare da yana ji ba. Ga fatan da annabi ya masa a hanyar sa ta tafiya. Manzon Allah ya ce Allahumma itwi lahu albuda, ya Allah ka ainihin nade masa nisan wannan tafiya na shi. Ma'ana ya Allah ka kusanta masa wannan tafiya, ya zamana ya ganta ta yi kusa, ya ganta ma'ana ya yi ta a sauwaƙe, kada wata matsala ta jawo masa hanyar ya tsayi. Allahumma itwi lahu al-bu'da, Allah wannan nisa na tafiyarsa tazararsa da yake so ya cimma, Allah ka gajarta masa wannan nisan. Wa hawwina alaihi safra, Allah ka sauƙaƙa masa wannan tafiya ta shi, duk wani abu da zai wahal da shi ta hanyar abun hawansa, ta hanyar matsaloli irin na hanya, Allah ka sauƙaƙa masa waɗannan matsaloli. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah ya wannan mutumi Bayan ya juya baya ba tare da yana jin annabi yana masa wannan addu'a din ba. Wannan hadisi da farko yana karantar da mu babban abin da za ka yi mutum wasici da shi shine tsoron Allah, at-taqwa. Shi yasa Allah ta'ala da kansa wasiyar da yayi bayan sa kenan. Allah cewa ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan shine babban wasiya da Allah ya mana. Yace ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, iya iyawar ku. Kar ku yadda mutuwa ta zo ta cin muku face kuna masu miƙa wuya. Wannan shine babban wasiya da Allah ya mana, kuma shine babban wasiya da manzon Allah ke wa sahabban al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Tafiya mutum zai yi, da ya zo ya ce ya Rasulullah, ka min wasiya. Annabi ya ce masa alayka bi taqwallah, ina horonka da ka ji tsoron Allah. Takawar nan shi zai zama maka garkuwa daga dukkan kaucewa, daga dukkan sakin hanya, daga dukkan abu da zai ja masa matsalar rayuwa na duniya da na lahira. Shi yasa annabi ya ce masa wato na farko ya kiyaye takawa, ya zama mai takawan Allah. Sannan yake kabarbari, manzon Allah sai ya bashi wani abu da idan mutum ya lizimce yin sa, insha Allah duk tsawon hanya sai kaga hanya kamar ka cinye tazaran da wuri. Insha Allah duk wata matsala ta hanya sai kaga Allah ya tsare ka. Insha Allah duk wani abu na fargaba da ake tsoro da kai da abun hawanka, sai kaga Allah ya tsare ka daga wannan abun fargaban, ka je inda zaka je lafiya. Mako sai ka je lafiya muddin ka lizimci waɗannan abubuwa. Sannan kuma hadisin yana nuna mana mahimmancin yi wa ɗan uwanka addu'a, musamman baya jinka. Gashi tafiya zai yi, bayan annabi ya masa wasici kuma sai annabi ya masa addu'a bayan ya juya baya ba tare da yana jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya mai fatan sauƙin tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai fatan wato ainihin isa da wuri ba tare da matsala ta kange mutum ba, ta kange shi. Hadisi ya tabbata manzo Allah ce duk mutumin da ya wa ɗan uwansa addu'a baya ji, baya wurin, ko kuma ya tafi baya tare da kai, sai ka mai addu'a, to kai ma Allah zai wakilta mala'ika da zai ma addu'an ninkin wannan wajen bi neman maka biyan bukatunka. Yana daga cikin addu'a da Allah ke karɓa irin wannan addu'a da mutum ke wa ɗan uwansa bai ji ba. Kai wa ɗan uwanka fatan ya Allah wane, ya Allah ka cikin addu'o'inka na dare, cikin addu'o'inka na rana, cikin addu'o'inka na sujjada, ka ce ya Allah wane ɗin nan abokina, ko wane ɗan uwana, ko wane maƙwabcina, Allah ka san halin da yake ciki, ya Allah ka buɗa mai kasuwancinsa, ya Allah ka sauƙaƙa mai kaza damuwarsa. Irin wannan addu'a addu'a ce da Allah ke amsa ta. Sannan kuma kai ne kai wa wannan addu'a, kai kuma mala'ika Allah zai wakilta ya maka addu'a. Mun fahimta, kaga ka ci riba biyu. Albarkacin kayi wa ɗan uwanka addu'a, Allah ya amsa addu'a saboda akwai ikhlasi a ciki, shi bai sani ba. Kai kuma albarkacin wannan Allah sai ya wakilta mala'ika ba wanda bai sako, kai ku sai ya maka addu'a. Kaga in a garantin a amsa ne ma naka ya fi garantin amsuwa, tunda kai mala'ika ya maka, kai ku kai wa wancan bawa. Shi yasa manzon Allah san da ya bari wannan bawa ya juya baya ya kama hanya ya tafi, annabi sai mai wannan fatan alkhairi, fatan Allah ta'ala ya gajarta masa tsawon tafiyan, kada tafiyan ta wahalar da shi, fatan Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa tafiyan, duk wata matsala Allah ya raba shi da ita har ya isa inda zai je. Wannan hadisi yana nuna mana wato irin adabu safar kenan, ladubba daga cikin abubuwan da ake so musafir ya lizinta. Na farko dai shine kabbara yayin hawan tudu. Wannan hadisin bai kawo wato tasbihi ba irin wanda hadisin da ya gabata ya kawo, ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tasbihi in ya zo gangarawa, ko yana tasbihi subhanallah. Mun faɗi amfanin haka a darasin da ya gabata da fa'idan haka. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar فكنا إذا أشرفنا على واد حللنا وكبرنا وارتفعت أصواتنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا إنه معكم إنه سميع قريب. متفق عليه. حديثي دقى أبي موسى الأشعري، الله تعالى يقارى مسيدة. قال أبو موسى الأشعري كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر، في سفر mun kasance cikin tafiya tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan tafiya suna yin ta ne da Annabi Muhammad, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Fa kunna idza asharafna ala wadin hallalna wa kabbarna. Yace sai ya zamana na daga cikin abin da Annabi ya koya mana, duk sanda muka ainihin zo hawan tudu, mun gangara, wato ainihin gangare na muna haura tudun wani kwari, hallalna kabbarna, sai muke kabbarori. Sai hallalna sai muke la ilaha illallah, wa kabbarna sai muke kabbarori. Wato wurin gangarawa da wurin hawa haurawa. Sanda muke haurawa muna yin kabbarbari, sanda muke gangarawa mukan yi hailala, mukan yi tasbihi. Wannan shine sunnar da suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya koyar da su. To akwai abin da yake so ya gaya mana wanda abin ya zama mahzur, ba daidai ba ne. Mun fahimta? Wato wannan kan sananne ne, hadisan baya duk sun gaya mana ko? To menene ya zo a wannan hadisi wanda babu a hadisan baya? Shine sai ya ce wartafa'at aswatuna, sai ya zamana a wurin kabarbari da muke yi da hailala da muke yi da tasbihi muna ɗaga sautukanmu, sai ka ji muryoyinmu na sama, wato sai ka ji gurnani na sautin tasbihi da hailala, wato ya ainihin mamaye wurin. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa al-Ash'ari ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku. Ya ayyuhan nasu irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, ma'ana hawwinu alaiha wala tashuqqu ala anfusikum fi raf'i saut, ku sauƙaƙa wa kanku, kar ku wahalar da kanku wajen ɗaga murya. Don me kuke ta ɗaga sauti? Ɗaga murya na gajiyarwa. Fa innakum la tad'una asamman, wanda kuke kira ba kurma ba ne. Me yasa kuke ɗaga murya da yawa? Innahu wala ghaiban, ba wanda yake nesa ba ne bai nan, balle kace zaka ɗaga murya don ya ji ka yana nesa da kai. Don me kake ɗaga murya, kuke ɗaga murya, kuke wahalar da kanku? Innahu ma'akum, wanda kuke ta kira yana tare da ku. Innahu sami'un, yana ji, qarib, yana kusa da ku. Kamar da Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Duk sanda bayina suka tambaye ka dangane da ni, ce musu ina kusa da su, ce musu ina amsa addu'ar duk mai addu'a, duk mai roƙo. Da aka su nemi in amsa musu yayin roƙo, sannan su ƙara jaddada imaninsu da ni. Dalilin haka Allah sai ya shirye su zama shiryayyu. Da haka Annabi ya ce wa sahabbai innakum la tad'una asamman, ba wai kurma kuke kira ba, wala ghaiban, ba wanda bai nan kuke kira ba, wanda kuke kira yana tare da ku, kuma ba kurma ba ne, yana ji, yana dab da ku, yana tare da ku. Da haka irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, hawwinu alaiha, la tashuqqu ala anfusikum fi raf'i aswatikum, kar ku wahal da kanku wajen ɗaga murya. Mafhum? Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takunu min al-ghafilin. Ku roƙi Ubangijinku safe da yamma. Ta wace hanya? Da murya ƙasa ƙasa, a hankali, da ikhlasi. Kar ka zama rafkaninne, shine matsala. Amma ka zo kana ɗaga murya, kana bugun ƙirji, kana ihu, kana wayyo Allah, kana tsalle, kana rawa, wannan ina ka samo shi? Babu shi. Bid'a ce, kirkira ne, ba addini ba ne kwata kwata. Ko su masu yin kalubalen suka tambaye su ina suka samu, babu. Ko akwai? Babu, babu shi, ba addini ba ne. A jihadi ake tafiya, a Hunaini haka ya taɓa faruwa. Banda wannan tafiya da suke yi, Annabi ya ce irba ala anfusikum, suna tafiya suna ɗaga murya, suna kabarbari. Annabi ya ce a'a, ku sassauta wa kanku, ku yi ƙasa ƙasa da sautukanku, kar ku ɗaga muryoyi, wanda kuke kira yana tare da ku, ba kurma ba ne. Allah kake kira, kake kuma ta ɗaga murya da ƙarfi, a Allah yana tare da kai. To me amfanin ɗaga murya don kiran wanda yake tare da kai? Me amfanin ɗaga murya don roƙon wanda yake ya fi kusanci da kai fiye da gashin zuciyarka? Mun gane wannan? Me amfanin ɗaga murya wajen kiran wanda ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, shi da kansa ya ce yana dab da kai, kai bawa. Don me zaka ɗaga murya? Da haka manzon Allah ya gargaɗi sahabbai da cewa kar su ɗaga sautuka, kar su ɗaga murya yayin kiran Allah.
Yayin kabarbari, yayin saututtuka, su bi a hankula. Wanda suke kira ɗin nan yana kusa da su, sannan yana jin su. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wannan hadisi malamai suka ce dalili ne daga cikin dalilai da ke tabbatar da cewa bai kamata ga mutum ba ya ainihin tsananta wa kansa a wuri biyu. Wuri na farko wajen ibada. Ibada duk sanda za ka yi ta, kar ka tsananta wa kanka. Mun fahimta? Ko karatun Qur'ani ne za ka yi, kar ka ɗaga sauti da yawa, maƙogwaronka a take ya bushe. Ka yi sautin tsaka-tsaki ta yadda za ka ƙwaƙwalwarka za ta ke fahimtar ma'anonin da zuciyarka take, abin nan harshen ka ke karantawa a zuciyarka. Mafhum? Kar ka yi ta ruɗewa, ka yi ta abin. Sa haka kuma za ka ambaci Allah, ka yi a hankula, kar ka ɗaga murya da yawa. Haka hatta a talbiya na aikin haji da aka ce ake talbiya yayin tafiya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, daga wuri kaza zuwa wuri kaza, a can ma ka ce kar ka ɗaga murya da yawa, kuma in ka gaji ka huta. Mafhum? To dukkan nau'in ibada ba a ce ka tsananta wa kanka ba. Shine ma'anar wannan kenan, kar ka tsananta wa kanka. Sannan kar ka tsananta wa kanka alamu dawama, akan dawama kan yin ibadan fiye da kima. Mun fahimci wannan? A sallah ko ta farilla ɗin nan, idan ka tsananta ko kai liman kana tsananta, kana jan surori dogaye da yawa, to sai ya zamana ka tsananta. Tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam Mu'adh yayi haka, aka kawo korafi, annabi ya ce aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh, so kake ka zama mai fitina? Ma'anar fitina ɗin, so kake ka kori mutane, ka hana mutane bin jami'i. Kamar da wani saurayi ya zo da dokinsa yana ji da ƙarfinsa, ya ɗaure dokinsa ya zo ya kabarta sallah, ya ga sallan ba mai karewa ba ce, ya yanke abunsa ya sallansa a gefe, ya dan yi addu'arsa. Duk Ma'azu bai gama sallan isha'i ba, shi ya gama ya tafi. Aka kawo korafi, aka kama cewa zama munafiki, ya zama kaza. Magana ta je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa aka kira saurayi, ko kai Ma'azu ya kake? Yace gashi gashi. To kai me yasa ka ki bin limamin ku ka yanke? Yace mar ya Rasulullahi, ni Ma'azu bana ganewa. Annabi ce kai ya kake sallan ka? Yace nakan kabbarta in karanta Fatiha da abin da ya sawwaka, in salloli na, in tasbihai, in gama roki Allah aljanna, in nemi tsari daga wutar, tashi ya tafi. Sai annabi ce to ai mu ma baya wuce haka muke yi. Sai ce kai annabi, kai sallan ka da sallan Ma'azu, amma dandana tuko dandana tuko Ma'azu. Yace wannan dandana karanta Ma'azu nan ban ganewa, shi yasa kawai nake yin haka. Yace ya Rasulullahi, kar ku ga fa kuna da iya dadewa a sallah, ni bana iyawa, ni ma akwai inda nake da nawa bajinta din. Yace a ina? Yace a daga. Bari mu je daga, zaka ga tawa bajinta ya Rasulullah. Wato wannan yana nuna akwai wanda shi kowane mutum da irin baiwan da Allah ya masa. Yanzu ga mu nan dukan mu, kowanne da baiwarsa daban. Yanzu zaka tara watakila wannan yana da juriyar azumi sosai na nafila, amma watakila bai iya dadewa yana na nafila, na tadawu'i nake nufi, azumin tadawu'i. Wani kuma sai kaga Allah ya fifita shi, baya iya azumi amma yana iya nafilan dare kullum. Mun fahimta? Wani baya iya nafila amma yakan iya tashi ya karanta Qur'ani, ya ta istighfari. Mun gane wannan? Kowa da irin ƙoƙarin sa, kowa da abin da Allah ke fifita shi a kai. Shi yasa da aka yi wani yaƙi a garin su, lokacin shi wannan saurayi da ya wannan jayayya da Ma'az har gaban manzon Allah, da aka kai farmaki, ya koyi bajinta, yayi yaƙi sosai, aka kashe shi, yayi shahada. Annabi ya kin taran ya zo, Ma'az ya zo, annabi ya ce ina kasimi da kasimuka, ina abokin musuna da ni da kai inna, ya me labarin sa a yaƙin da aka ya ce ai ko ya Rasulullahi yayi bajinta. Ma'az ya kwashi labari duk ya ga annabi ya ce kaji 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 abin da ya faru, ya kashe kafirai ƙwaran gaske, sannan daga ƙarshe zo yi shahada. To kaga haka abin yake. Za ka kar ka ga kai kana kaza wani bai, a'a, shi sa Allah ta'ala ya sare mana abubuwan da yawa, sai ga kowa da irin hanyar da yake bi ya samu yardan Allah ya shiga aljanna ta daga gare ta. Allah ya gafarta mana. Mana ba a son mu dawama akan me, hatta ibada kanta kar ka ɗauki abin da yafi ƙarfin ka. Amr ibn al-As yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda. Sanda yake saurayi sai aka ji yana cewa shi saboda yadda yake jin ƙarfi a jikinsa, sai ya ɗau alwashin cewa duk kullum yinin azumi sai yinin Allah sai ya yi azumi, ma'ana daga yau ba shi ba cin abinci da rana, kuma daga yau ba shi ba bacci da daddare, nafila zai yi ta yi. Labari sai ya karaɗa har ya je kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya da Amr ibn al-As ya ce Amr, kai ne kace kaza da kaza? Yace ƙwarai ko ya Rasulullah, ni ne faɗi wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kira shi ya tambaye shi ya tabbatar da haka, Sai ya ce haka ne. Sai Annabi ce ai ba za ka iya ba ya Amru, a ce kullum azumi, a ce kullum dare ba bacci tun farkon dare har ƙarshen dare, ba za ka iya ba matsayin ka na dan adam, ba za ka iya ba. Haka Annabi ya ce masa. Zai iya? Ba zai iya ba. Mudawama akai ake magana, ba zai iya ba. Ta yayi na sati, ta yayi na wata, ta yayi shekara ma yana yi, amma zai iya dawama har mutuwa? To shine ake magana, ba zai iya dawama akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa abinda za ka yi shine duk azumin wata kai azumi uku, ba batun azumi kullum kullum ba, duk wata kai azumi na tadawu'i uku. Sai ce ka ya Rasulullah, ina da ƙarfi sama da haka, ina da ƙarfi sama da yin uku a duk wata ya Rasulullah. Inni udiqu akthara min zalik, ina iya yin sama da haka. Hai aka zo har aka ce mai kai 10 cikin 30, ya ce ya fi ƙarfi haka, kai kaza. Har Annabi ya ce masa to abin da za a yi, kai azumi yau ka sha gobe, jibi kai gata ka sha. Ya ce ya Rasulullah, ina iya fiye da haka. Annabi ya ce to babu wata nafila, azumin nafila da yafi haka, don wannan shine azumin Dawud alaihi salam, babu wani nafila a shari'a fiye da haka. To anan Ma'azu sai ya riƙe haka, sai ya zamana wato yakan ainihin ɗauki 15 yayi ya huta 15, shi haka yake yi. Nafilar dare kuma yakan yi rabin dare ya kwanta rabin dare. To ba nan maganar labarin yake ba. A Amr ibn al-As da Allah ya albarkaci rayuwarsa ya kai ya tsufa, mana ya yi tsawon rai, da ya tsufa sanda ya yi nadama, sanda aka je yana cewa kai tona ina ma da na karɓi ruksa azumi uku da Annabi ya ce nake yi duk wata. Wato yanzu abun da ya ɗauko a wannan matsayin ma na rabi rabin ma yana wahal da shi. Abin da Annabi ya faɗi kenan a kansa. Shi yasa ta akan mudawama ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa wa kanka. Shi yasa wani da Annabi ke ganin yana da ɗan raƙonci ya zo ya ce ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Sai Annabi ya ce adwamuhu wa in qal, kyakkyawan aiki da za a yi ta yi kullum ko da kaɗan kaɗan ne, wanda dai bara a bari ba, ba za a yanke ba. To kar ka ebo da yawa sai ka zo ka me, sai ka zo ka gagara, sai ka zama almumbat alladhi la zahran yabqa wala ardan qata. Almumbat shine mai yin overload, mai ɗorawa kansa overwork, aiki sama da kima. Za a waye gari ka zo ka gagara. Kamar mutum ne mai overspeech, mai gudu da yawa a mota, aka buga misali da shi, ce gudu kawai ba ɗagawa rami kafa, ba ɗagawa kwana kafa, in ba sa aka yi ba tafiyan za ta je ta tsaya shaka midari, baka isa inda zaka je ba, motan babu ita, baka isa inda zaka je ba, don aje ko taya ta fashe ko wani abu ya faru, motan ta juya ko dai injin ya buga ko wani abu da zai faru wanda zai iya tsaye da tafiyan gaba ɗaya, sai zamana ba isa inda za a je ba, ga kuma abun hawan ma ya lalace. To hakan ne ba a so. In ka matsa wa kanka za a wayi gari ibadan tun kana kaza kana kaza sai a zo ka bari gaba ɗaya. To wannan shine ba a so. Inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah bai kosa wajen ba ku lada sai kun daina aiki. To wannan hadisi yana nuna mana duk abin da za ka yi, ka yi shi birrif, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka riƙe abin da za ka dawo a kai kana yi. Mun fahimta? Shi yasa hatta a karatun Qur'ani din aka ce faqra wa qara'u ma tayassara min al-Qur'an. An ce fa Annabi qum al-layla, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru an-nahara alima an lam tusuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Allah ya san bara ku iya lissafi dare tun farko har ƙarshe kuna nafila, kuna karatun Qur'ani, kuna istighfari ba, amma dai duk sanda za ku yi nafila ku karanci abin da sawwaka na Qur'ani, ko duk dare ku samu ku dan karanta abin da sawwaka na Qur'ani. Kar ku ebo da yawa ku zo ku gagara, ba a son haka. Irba'u ala anfusikum hawwinu alaiha, ku sauƙaƙa wa kanku. Wannan shine abin da hadisi ke nuna mana. Daka duk abin da zaka yi na nau'in ibada, in dai shari'ar zaka bi, to babu tsanantawa, babu kuma wato ainihin takurawa a ciki. Ma yuridu Allahu liyaj'al lakum fi dini min haraj, babu maganar kunci da takura a addini, babu shi. Duk abin da kaga an ce kai to zaka iya, duk abin da ba za ka iya ba ko yafi ƙarfin ka dama ba na ɗora maka. A duk taklifar ka duba abin da Allah ya wajabta mana, menene ba za mu iya ba? Sai dai shaidan ko abun ya mana nauyi, amma ba don ba za mu iya ba. Duk abin da kai kuma ba za ka iya ba ko ka wahala, to ba addini ba. Ku kula ku gani, yanzu aure in za mu yi shi kamar yadda Allah ya ce, za mu iya ko ba za mu iya yi ba? Duk abubuwan da suke sa gagarin aure menene? Abin da addini ya wajabta ne? Na wani abu ne na daban.
Ko ba ka ba ne? Duk wani abu haka yake tsari, haka tsari yake. Yanzu duniyar ne da muke tawala akan ta faɗi tashi, galibi wasu ana faɗi tashi ne da neman bala'i, ba don wani abu da za su sa a baki ba ne, a'a, sun fi ƙarfin wannan, sun wuce wannan. Duk wanda kake je suna sace kuɗin ƙasa, suna sace kuɗin ma'aikata, suna sace kuɗin jiha, kuɗin ƙaramar hukuma. Don Allah waɗannan sace duk suna don yunwa ne? Don su ci ne? A ƙoshi suke. Don su gina gida ne? Suna da gidaje. Don su sai abun hawa ne? Suna da shi. Don me? Kawai wani al'amal ne, wani buri ne na daban na shaiɗan, tara abin da ba za ka ci ba. Haka kar ka tsananta wa kanka a duk dangin ibada, ka dawwama a kai. In ka ɗauki daidai abin da za ka iya, ka dawwama a kai. Kuma in kana so ka dawwama a kai, sai ka ɗauki abun daidai wa da yadda za ka iya. Allah ya dacar da mu. Annabi ce irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, kar ku ɗaga muryoyi ku zo ku wahala ku daina yi. A fara a bari shine ba a so, don haka kar ku fara ku bari. Allah ya dacar da mu. Wannan hadisin shine ƙarshen hadisi na ƙarshen wannan babi ko mai albarka. Sai babi na 172, malam ce babu istihbabi du'a fi safar, babi da zai yi magana yadda ake son matafiyi yake yin addu'a. Wato shi hali na tafiya ko shi matafiyi, muddin tafiya ce ta halal, tafiya ce da shari'a yadda da ita, to yana wani irin lokaci ne wanda in ya roki Allah, Allah zai amsa masa, Allah zai amsa mishi. Matafiyi ba, hali na tafiya hali ne na mai amsa addu'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da wani matafiyi, ya ce mana ash'asa akbara ya muddu yadahu ila sama ya qulu ya rab ya rab. Sai dai matsalar kaga ash'asa akbara, ash'asa akbara sifa ce ta wahala, sifa ce ta me wato kunci, sifa ce ta ana da akwai buƙata, halin tafiya kenan. Sannan ya muddu yadahu, yana daga hannu, daga hannu daga cikin adabu du'a. Ya qulu ya rab ya rab, kalmar ya rab yana daga cikin kalmomi lafuza da ake amfani da su wanda in kai amfani da su kana ya rab, kana Allahumma a wurin addu'arka, Allah zai saurare ka biya ma bukatan. Kaga duk haɗa waɗannan abubuwa, amma abin da ya hana amsa addu'arsa shine mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, ghudhiya bil haram. A tufansa akwai haram, abincin jin namansa ɗin nan ya ginu da haram, abincinsa akwai haram, mafhum? Gashi nan haram ya mamaye shi ko ina. Annabi shi fa annan sajabu, duk da ya haɗa waɗancan sharuɗa na amsa addu'a, amma ga haram a jikinsa, ga haram a ainihin a jininsa, ga haram a ainihin tsokar jikinsa, a ko inansa ga haram. Wannan haram shi ya zama shamaki na hana amsa addu'arsa. Don haka shi hali na tafiya hali ne wanda in dai tafiyan halaccicciya ce, to insha Allah ana buƙatar sanda kake cikin yin tafiya ka zama mai yin addu'a. Kar ka yi tafiya har ka dawo baka roƙi Allah buƙata ba. Don mace duk sanda ka bar garinka ko ƙasarka ka yi tafiya ka zama baƙo ko kana kan hanya na baƙuntakan wani wuri ko wata ƙasa, to lokacin kana da buƙata a gun Allah. To in ka roƙi Allah, Allah zai biya ma buƙatarka. Hadisi da malam ya kawo cikin wannan babi shine na 980, 980. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathu da'awatin mustajabat la shakka fihinna, da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi ala waladihi. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وليس في رواية أبي داود على ولده. Hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu da'awatin, addu'o'i guda uku, mustajabatin, ana karɓan su, la shakka fihinna, babu shakka. Haka annabi ya ce, babu kokonto waɗannan addu'o'i uku Allah na karɓan su in aka yi. Na farko da'watul mazlum, addu'a wanda aka zalunta, ma'ana ka kiyaye yin zalunci ko zalunci, ko kafiri ne kar ka yadda ka zalunce shi. A ka'ida ta musulunci ko kafiri ne ka zalunce shi ya ce ya Allah ka saka mini, Allah na amsa addu'arsa a wannan babi. Haka ba haka malamai suka tabbatar. Ko kafiri ne kar ka zalunce shi ka ce ai kafiri ne, ka zalunci haƙƙinsa, a'a, kar ka yadda. Mun fahimta? Kar ka yadda ka zalunce shi. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika Ma'az zuwa Yaman, bayan Annabi ya bashi ka'idodi da sharuɗi da wasiya duk da ya masa, sai Annabi ya ce masa ittaqi da'watal mazlum, Ma'azu ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Addu'ar wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninsa da Allah, Allah na karɓansa.
Kowane irin wanda aka zalunta ne, kowane iri ne, wato ko ba musulmi ba ne, in dai ya tuna da Allah ya roki Allah, wane ya zalunce ni, kuma ya tabbata akwai zalunci, to Allah na kwata mai haƙƙin sai mai mishi. Ta kaga akwai ƙura ko? Eh, akwai matsaloli. Allah ya gafarta mana. Addu'a ta biyu, da'watul musafir, ita ce addu'ar matafi. Ma'ana matafi duk sanda yayi tafiya, yake kan hanyar tafiya, in ya roki Allah madaukakin sarki wata buƙata, Allah na biya masa buƙata. Allah na amsa addu'ar wanda ya tafiya. Ma'ana tafiya fursa ce, wata dama ce da kake da shi kai musulmi, sanda kake tafiya aikin haji ne, aikin umra ne, aiki tafiya ne na ziyara, tafiya ne na kasuwanci da ya halatta, tafiya ce kowace iri wacce ta halatta. To sanda kake kan wannan hanyar tafiyan, kana da daman ka yi addu'a, kuma insha Allah Allah zai amsa ma addu'arka, Allah zai biya ma bukatunka, na ka je lafiya ka dawo lafiya, na ka samu biyan bukatanka, na Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin hanya, sharrin ƙarfe, sharrin abun hawan, sharrin masharranci, dukkan kowane iri ne, mutum ne ko aljani, bi iznillah Allah zai biya ma, zai amsa maka, kuma har ka je ka dawo lafiya. Shine da'awatul musafir kenan, shine na biyu, wanda in ka yi shi manzon Allah ce babu shakka Allah zai amsa addu'arka. Addu'a ta uku shine da'watul walidi alal waladi kenan, addu'an mahaifi akan ɗa ko mahaifiya akan ɗa. Ma'ana kar ka yadda ka ɓata wa mahaifinka ne ko mahaifiyarka ta har ta ce Allah wade ko ya ce Allah wade. Allah na amsa addu'arsu muddin kai ka jangolo, kai ka saba, kai ka take haƙƙinsu, kai ka musguna musu, ba wai wani abu ne da ba wai haƙƙinsu ba ne, na Allah ne ka ƙi ba. To lalle in suka ce Allah ɗan nan kaza, to wallahi Allah na amsa addu'a, ba ɓata lokaci, ba ɓata lokaci. Mu kula, duk mutumin da yake munana wa iyayensa, rayuwarsa ba ta da tsafta, ba ta da abin sha'awa. Mun kula da wannan jama'a, sai ga rayuwar a wahalce, rayuwar a wargaje, rayuwar babu tsari, rayuwar babu sauƙi cikinta. Duk mutumin da kuma ke yi wa iyayensa biyayya, sai ka gan shi ko bai da kuɗi, amma wallahi ka gan shi yana cikin rufin asiri, yana cikin walwala, yana cikin kwanciyar hankali, saboda albarkan yi wa iyaye da'a da yake yi. Ko bai da kuɗi, Allah zai rufa mai asiri da mutuncinsa da ƙimarsa mafu tun a duniya. Wanda kuma yake saba wa iyayen, to za a gan shi a wargaje. Hasali ma ko yana da dukiya, ƙarshen dukiyar ko akwai ta ɗin ba za ta amfane shi ba, balle ma kuma galibi lalacewa take yi, in ma da akwai ta. In babu ita kuma, to ya riga ya toshe ƙofar samu ta, sai kaga yana ƙara kuntatuwa, yana ƙara matsuwa, yana shiga damuwa. Allah ta'ala ka tsare mu. To waɗannan addu'o'i wato ainihin su ake yi, abin nan guda uku, Allah na amsa su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da duk bawa yayi wato zalunci, wanda aka zalunta ya ɗaga hannu, Allah na amsa addu'a. Yayin da duk bawa yake halin tafiya, a halin tafiya din sai ya roki Allah, Allah na amsa addu'arsa. Yayin da duk mahaifa suka roki Allah akan ɗansu, in albarka ne suka nema mishi, Allah na amsawa ya mishi albarka. In Allah wadai ɗinsa suka yi, Allah na amsawa, muddin haƙƙin su aka taki. Sai kuma a kai ga wannan ɗan Allah ya yi wadai da shi, wato ya zama abun kyama, ya zama abun buga misali. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Sai babi na gaba, wanda shi ma hadisi ɗaya ne, bari mu karanta shi ko. Mala ya ce babu ma ya da'u bihi idza kafa nasa aw ghayrahu. Babi da zai magana kan wato irin lafuza da ya kamata ka yi roƙi Allah da su yayin da duka hangi mutane kana tsoron su, sai ka ji tsoron su. Kana kan tafiya sai ka ga wasu ƙungun mutane, sai baka gane ba, kake tunanin waɗannan tayo suna da sharri, ko sun tinkare ka ko ka tinkare su, kana tsoron sharrin su, to ga addu'ar da za ka yi, insha Allah ta'ala Allah sai tsare ka da sharrin su. Mun fahimta? Kai ko ma'aikata ne kake tsoron za su zalunce ka, ka tinkare su kana tafiya, ka karanta wannan addu'ar, Allah zai tsare ka daga sharrin su, daga fitinan su. Mun fahimta? Duk wani wasu mutane da ka hanga ka ji tsoron su, baka gane ba, kai wannan addu'ar sai Allah ya kare ka daga fitinan su. Wannan addu'ar ita ce hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kafa qauman yaqul: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rawahu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahih. Abi Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kafa qauman, duk sanda ake tafiya ko ya hangi mutane sai yake ji tsoron sharrin su, To ga abin da manzon Allah yake cewa, yakan ce: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah, waɗannan bayi naka muna sanya ka a gaban su, shine ma'ana fi nuhurihim, ma'ana ka tunkuɗe mana su, ka tunkuɗe mana fitinar su. Wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka daga sharrin su. Naj'aluka fi nuhurihim ay amamahu, muna saka gaban su ya Allah. Mun fahimta? Sannan wa na'udhu bika min shururihim, muna neman tsarin ka da kariyanka da katangewanka daga sharrin su. In kai wannan da ikhlas, ka maimaita gurgudun abin da Allah sauƙaƙa maka, Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim in kai kaɗai ne, ko inna naj'aluka fi nuhurihim, kuna da yawa kuke tinkaran su, wa na'udhu bika min shururihim, insha Allah za ku zo ku wuce lafiya, wato ba wani cutar wanda zai same ku daga gare su. Allah zai tsare ka da sharrin su bi idnillahi ta'ala. Haka annabi yake yi, yake wannan addu'a duk sanda ya dufafi wasu mutane da bai ganewa yanayin su ba. To wannan kaga duk fa'ida ce ta idan kana tafiya, sawa'un tafiya ta wajen gari ko cikin gari, a matsayin ka na mai tafiya, in ka kiyaye wa'annan abubuwa suka ga rayuwarka kullum tana cikin mai kariyar Allah subhanahu wata'ala. Baya ga ladan da zaka samu, sannan kuma zaka samu kariyar Allah a koyaushe tare da kai. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, ko Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.